محمد مولانا.
يقول إبراهيم نجل الحاج
مولانا
عبد الإله بدرنا الوهاج مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
من بعد بسم الله ثم الحمد لله ذا الطول عظيم المجد مولانا لا إله إلا الله.
مولانا محمد مولانا.
نصيحة مني إلى إخواني، نصيحة مني إلى إخواني، فلتمسكوا طريقة التجاني مولانا لا إله إلا الله.
مولانا. مولانا. محمد مولانا.
طريقة مهد الفضل والرضوان
مولانا.
أسس بالسنة والفرقان مولانا لا إله إلا
محمد.
Haka kadari wa miqdari azim. To Shehu ya ce mun yi bayani dama akan wannan littafin na Ruhul Adab, wato littafi ne mai albarka wanda ya tattare duk wani abin da ake so muridi ya kasance ta hanyar tafiyarsa izuwa ga Allah, izuwa ga shugaba. Ka san babu wato babu manufa sai shugaba alayhi salatu wassalam. Shine can aduwa ne yake cewa wal maqsudu wato zatuka wal garab, ya ce zatinka shine manufa. An fahimta? Ba manufa in ba manzon Allah ba. To duk inda ake tafiya so ake asali zuwa ga Allah, ga manzon Allah. To wannan littafin yaya za ka yi sirrinka zuciyarka ta tafi zuwa ga Allah, ga manzon Allah, ta bawa halitta baya, wannan littafin zai koya ma. Yaya ake so ka zamo tsakaninka da shehinka, ustazinka, littafin nan zai koya ma. Yaya ake so ma'amalarka ta kasance tsakaninka da ɗan uwanka? Ka san ɗan uwanka ma fa yana da haƙƙi. Bacin haƙƙin Allah da yake kanka da haƙƙin manzon Allah da yake kanka, wannan shine gaba. Ɗan uwanka ma, abokinka, abokin addininka yana da haƙƙi babba a tare da kai, wanda sarayar da wannan haƙƙin kuma matsala ne. Ɗan uwanka, abokinka da kuke tare nan duk suna da haƙƙi a kanka. To yaya mu'amalarka da su? Bacin mu'amalarka da iyayenka, abokinka ma yana da akwai yadda za ka mu'amalarka da shi. To ma'ana duk yadda za ka yi wato mu'amala ma da kanka, duk littafin nan ya koya ma. Shi yasa aka kira shi Ruhul Adab. Kuma Shehu ya wallafa wannan littafin bai fi shekara 20 ba ya wallafa wannan littafin. An fahimta? Shi yasa a yi ƙoƙari a dinga ɗaukan adab, adabu na manya. Shi yasa kullum ake faɗa, kuma ba wai sayan sa za ka yi a kasuwa kawai ka je ka karantar da kanka ba, ko kuma kowa ka gani ka je ka ce karantar da kai. A'a, ka nemi ahalan abin, masoya. Shi ilimi ana karɓarsa ne gurin malamai, ba irin mujahilai ba, gurin malamai. An fahimta? Gurin malamai ake zuwa, masana, yawwa, wanda suka masu ladabi, yawwa. An fahimta? To Shehu yake cewa ya ƙuli Ibrahimu, shehun mu Shehu Ibrahim yana cewa najalul haji ɗa najalu ɗa tsatso na Alhaji Abdullahi, shine Alhaji Abdullahi Badarina, wanda ya watanmu ne, alwahaji, wanda yake mai yawan haske. To shi Shehu ne yake faɗa, ya ce min ba'da bismillahi, bayan farawa da sunan Allah, summal hamdi lillahi, sannan godiya ga Allah, zibɗauli, ma'abucin baiwa, al'azimul majadi, Allah wanda yake mai girman ɗaukaka.
To kaga nan yayi bismillah, ya fara kuma da godiya ga Allah, sai ya ce nasihatun, ma'ana hadhihi nasihatun, wannan fa nasiha ce. Shehu yana janyo hankalinmu kai, hadhihi nasihatun, wannan fa wata nasiha ce, minni daga gare ni, ila ikhwani, zuwa ga ƴan uwana, ƴan uwana musulmi, nasiha ce gare ku. Faltumsiku, ku riƙe ɗariƙar Tijjani, wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani ku riƙe ta. Kuma ne muku bayani mecece ɗariƙar Tijjaniya. Ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta manzon Allah. Shi sa ita ɗariƙar sunanta a ɗariƙatul Muhammadiyya. An fahimta? A ɗariƙatul Muhammadiyya, al-Ahmadiyya, al-Ibrahimiyya, al-Hanafiyya. Me yasa aka ce mata a ɗariƙatul Muhammadiyya? Daga cikin fuskokin haka, ita ɗariƙa ce wadda duk abin da ka gani a cikinta yana kan koyowar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ka gani ya saba wa koyarwar manzon Allah, to ba a cikin ɗariƙar Tijjaniya yake ba, sai dai wani ya zo da shi. Sannan yana daga cikin fuskar da yasa aka ce mata ɗariƙatul Muhammadiyya, shi ma'abocin ɗariƙar wanda ya ta masu ɗariƙar Tijjaniya ba shi da manufa in ba Allah ba, in ba manzon Allah ba, ruhin sannan yake sa gaba. Shi yasa in kana cikin lazumin ka, abin da ake so ka dinga hudurin a cikin can cikin ruhinka, kana hurudin sayyidina Rasulullahi, kana hudurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, har ya zamo haskensa soyayyarsa ta kafa a cikin ruhinka, har ta kai ruhinka ya kai yana mushahadar manzon Allah, shi ruhin yana mushahadar annabi alaihi salatu wassalam. Idan ka riƙe abin sosai, kana yi da huduri da sauƙi, kana istighfari, kana salatul fati, kana ta karanta wannan azkarin, kana ambata sunan Allah da manzon Allah. To daga cikin fuskokin da yasa aka ce mata ɗariƙatul Muhammadiyya, daga cikin fuskokin da yasa aka ce mata ɗariƙatul Muhammadiyya, wato ita ɗariƙa ce wadda ma'abucinta Maulana Shehu Tijjani ya karɓe ta ne daga hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan ko abu ne wanda yake wadihun a cikin shari'a. Na sha gaya muku hadisin Muslim da ya rawaita a cikin musayyin kitabul muqaddama, wato akwai wanda daga cikin manyan malamai, wato Ali bin Mushir, da shi da a samita ana Ali bin Mushir ya karɓi hadisi a gurin Samito. Shi Ali ya karɓi hadisin wanda cikin tabi'ai, daga ya karɓi hadisi kusan wato kusan 900 a gurinsa ko makamancin haka. Daga baya sai ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin babacci, sai ya bujirarwa da shugaba ya ce, ya Rasulullah, ga hadisin da naka karɓa a gurin malami na wane. Sai shugaba wato sai ya ware masa wasu hadisai kaɗan, ya ce waɗannan ne kawai wanda na faɗa. Yana nan cikin kitabul muqaddama. Kaga a nan wani wanda ba sahabi ba, ba ma tabi'i ba, ya karɓi wani ilimi a mafarki gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ashe wato ana iya karɓar ilimi a cikin mafarki, ko wani baya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam karɓi wani ilimi daga shugaba alaihi salatu wassalam. Shi Ali bin Mushirin sun karɓi ilimin na gurin Abana bin Abi Ayyashin. An fahimta? Sannan kuma yana cewa wato laqad a cikin hadisin Buhari, laqad kana fi man madha qablakum rijalan yukallamuna min ghairi an yakunu anbiya. Shugaba na cewa daga cikin al'ummatan da suka wuce akwai waɗanda Allah yake zantar da su, yukallamuna aw muhaddasuna, ko ake zantar da su dai min gaira an yakunu anbiya, amma ba annaba ba ne. A cikin ruhinsu sai Allah, shi malamai suke cewa wannan ilhama.
Ba maki ko Allah musu ilhama a cikin ruhinsu, ko su samu sadu da manzon Allah ya ba su wani abu wanda za su yi amfani da shi. Amma abin nan an duba za ga yana daman kan koyarwar shari'ar manzon Allah. Kun ga na farko kenan. Sannan ɓangare na biyu, duk abin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya idan ka duba yana kan mizani na shari'a. Shi yasa can zai ci ma ɗariƙa mahallafar wadda ruwani ussisa bis sunnati wal furqani, tun daga kan lazumin safe, lazumin yamma, da ta'awizi, da basmala, da la ilaha illallah, da istighfari, da salatan annabi, shine abin da yake cikin ɗariƙa. Shi yasa a diwani shi yake cewa wa in qulta hadzal wurd na haji Muhammadin aqulu na amur dil layl safai. In ka ce wai wannan ɗariƙa ta manzon Allah da sai ce ɗariƙar manzon Allah ce, domin fa ma fihi zikru shehi au zikr gairi. A cikin ɗariƙa ba ma ambaton sunan wani ba Allah ba manzon Allah ba. Babu ambaton Shehu Tijjani a cikin lazaman ɗariƙa. In kaga ana ambaton sunan Shehu, to ba dai a ɗariƙar Tijjaniya ba, ba dai a cikin lazamin ɗariƙa ba. Shi yasa Shehu ce i ɗariƙa ce ta manzon Allah, saboda a cikin ta istighfari muke, salatin annabi muke, la ilaha illallah muke yi. An fahimta? To shi yasa Shehu ce ko tumsiku ɗariƙar Tijjani, ɗariƙa mahadal farar duwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ina ganin mu tsaya a nan wajen. Alhamdulillah. Allahumma salli ala.